Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu sake saduwa a sabon shirinmu na musan sirrin Alkur'ani. Yau in Allah ya yarda, idan mutum ya mushafi, ma'ana irin bungu ɗan Madina bin Rasmil Uthmani, idan mutum fi wannan, idan ya duba Suratun Naba, ma'ana amma ya tasa'alu, idan mutum yana da shi zai iya duba aya ta 28. A aya ta 28 zai ga an yi haka: wa kazzabu bi ayatina, wa kazzabu, na'am, bi ayatina kizzaba. Kizzaba, ga abin da nake so a gane. Kizzaba, kizzaba, wannan alif zaka ga yanda take anan haka aka rubuta ta anan. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Idan mutum yana da shi zai ga wannan haka gashi na. Amma lokacin da mutum ya buɗe aya ta 35 zai ga la yasma'una fiha laghwan laghwan wala ba. An yi wata ‘'yar ƙanƙanuwar alif haka, wala kizzaba. Izan mal farqu baina wa kazzabu bi ayatina kizzaba da wannan doguwar alif a aya ta 28? Idan mutum ya duba a mushafinsa, wannan aya ta 35 a wannan sura, la yasma'una fiha laghwan wala kizzaba. Idan kizzaba, kizzaba, ya aka yi rubutunsu ya saba? Tayyib, malamai suka ce wa kazzabu bi ayatina kizzaba, ha'ula'i kazzabu haqiqatan. Wa'annan tabbas sun ƙaryata, an karanta ayoyin sun ce ƙarya ne. Wa amma ha'ula la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Idan ba sa jin wata yashashiyar magana ta banza, ba za su ji ba, ba sa ji a cikin aljanna, wala kizzaba, ba za su ji wani abu na ƙarya. Li ajali zalika farraqa Allahu alquran baina hadhihi kizzaba suka ƙaryata da kuma wannan kizzaba da wajen da babu ƙarya kwata-kwata. Ina fatan jama'a mun gane wannan. Wa hadha kulluhu min asraril qur'anil karim.